Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muka sa masa suna mu koyi sarrafa hotuna hada ma muryoyi baki ɗaya. Barka da zuwa wannan tasha tamu ta Saminu Algaita, tsohuwa kuma daɗaɗɗiyar tasha wadda ta fara tutorial na softwares editing ɗin Hausa da kuma audio. To, ga wanda dai suka daɗe suna bibiyar mu, mun sha faɗa cewa sama da shekara 6 zuwa abin da ya baya ko 5 da wani abu, sun san tasha mai suna Saminu Algaita wadda ta sami damuwa. Daga nan kuma muka buɗe Algaita Media yayin da aikin ya canja, sai yanzu daga bisani muka sake dawo da wannan tasha bayan waccan ta sami damuwa. Muna kan series ɗinmu da muke kan yi na tutorial ɗin FL Studio. An ɗan sami matsala wadda ta sa na tsaya. Kamar yadda na yi magana a baya, na yi magana ne akan scanning na VST da kuma sauran abubuwa. To yanzu zan yi magana ne akan yadda za ka ma shigo da VST ɗin zuwa cikin FL Studio kafin ka yi amfani da shi. Kafin in ci gaba, ina so na yi amfani da wannan dama na sanar da ma'abota sauraron tutorial ɗinmu cewa duk wanda yake da buƙatar ci gaba da samun tutorial ɗinmu akai-akai ba kamar yadda yake jinkiri a nan ba, to yana iya dubawa ƙarƙashin wannan bidiyo, za mu saka link na babbar tashar mu, wato ta Algaita Media. Idan mutum ya shiga, sai je joining a cikin membership ɗinmu, wanda hakan ne zai ba shi dama za mu riƙa wallafa bidiyo akan wannan membership ɗin akai-akai, saboda duk wanda ya rijista a membership ɗin, kuɗin ba wani mai yawa ba ne, ɗan ƙaramin farashi ne za a saka wanda ba zai gagari kowa ba. Kuma insha Allahu ko daga ina kake za ka iya biyan wannan kuɗi ka ci gaba da bibiyar wannan tutorial namu. Sannan yanzu zan shiga asalin shirin da nake shirin ɗauka. Idan kana amfani da FL Studio, idan FL Studio ɗinka 32 bit ne, to sai ka yi downloading ɗin VST 32 bit. Idan kuma 64 bit ne, sai ka yi downloading ɗin VST 64 bit, ma'ana VST plugins da za ka yi installing a kai na launin gyaran murya ko kuma na kiɗa. To wannan shine abin da zan yi magana a kai kafin ci gaba da abin da muke kai. Da farko dai, idan ba ka da VST ɗin, maganar scanning ba ta taso ba kamar yadda na yi a wancan tutorial ɗin. Dole ne sai ka shigo da wannan VST ɗin zuwa cikin FL Studio ɗinka. To abin da za ka yi daga nan shine za ka fara zuwa option ne na jikin FL Studio ɗinka, sai ka je file setting, zai buɗo maka wannan foldocin. Za ka iya ka taɓa wannan folder direct, za kuma ka iya ka taɓa sama wajen folder ɗin, duka dai abu ɗaya ne. Wannan shine VST ɗin da yake kai wanda misali zan shigo da shi. Yanzu ga shi na shigo da VST DD gate noise gate ne. So in kai haka kawai za ka rufe ne. Za ka iya restarting FL Studio ka, kuma za ka iya komawa option. Za ka iya komawa option sai ka je ka yi scanning ɗin shi kamar yadda muka yi a wancan. Idan ka zo nan, a wancan lokacin ina amfani da FL Studio 20, to yanzu ina amfani da FL Studio 20.6. Za ka taɓa find plugin a madadin scanning. To wannan kenan idan kana amfani da FL Studio 2011 abin da ya ƙasa. Idan kana amfani da FL Studio 20 point something kamar 20.0, 6. Duk wanda dai kake amfani da shi, To idan ka ga baka ga VST ɗinka ba bayan ka yi wannan hanya ta farko, ka duba nan baka gan shi ba, ka kuma zo ka duba akan channel ɗinka nan, VST ɗinka na channel nan duk baka gan shi ba. To abin da za ka yi shine sai ka bayan ka yi scanning ɗin, sai ka koma option, sai ka je file manager. To a nan idan ka zo nan a cikin waɗannan, gashi nan za ga akwai foldoji a wurin, sai ka duba wannan, ga foldoji guda biyu, wannan cancel, wannan kuma plus. Sai ka taɓa mai plus ɗin, sai ka taɓa folder, sai ka yi selecting OK, sai ka yi scan. To bayan ka yi scanning za ka ga ga folder nan gashi ya fito DD gate, sai ka duba a cikin nan, ka duba a hankali a hankali, kana duba za ka ga gashi, sai ka clicking ɗin shi, shi ma ka ba shi star. Kana yin haka ya riga ya zo kan FL Studio ɗinka, ka gama saka VST ɗinka. Sannan kuma akwai VST ɗin da suke hawa automatic, wasu da ka buɗe ka yi scanning za su hau, wani lokacin ma FL Studio ɗin zai nemo su da kansa. To yanzu VST ɗin ya riga ya shigo, saura me ya rage? Amfaninsa da kuma inda za ka gan shi. So yanzu za mu fara duba nan a cikin filter. Idan baka gan shi ba, sai ka koma kan wannan effect ɗin a nan. In ka duba nan a tsanake za ka ga DD gate gashi. Guri biyu ne za ka iya ganin shi, za ka iya ganin shi a can a main tab ɗinka inda na fara shiga, za kuma ka gan shi a nan. So ya danganta da inda ya zo maka. Yanzu ga VST ɗin mun sa shi, ya riga ya shigo cikin FL Studio. To wannan shine darasinmu na yau, sai kuma idan mun dawo inda za mu yi magana akan yadda ma za ka yi amfani da shi DD Noise Gate ɗin. Ok, to idan ka shiga nan, yadda za ka ga shi wannan main tab ɗin, ka danna, za ka danna da madanninka na hannun dama. Ga shi nan ɗin ma ya riga ya sauka nan. Ga shi nan ya shigo. To ina fatan za ku danna mana subscribe akan wannan tasha tamu mai suna Saminu Algaita. Ga masu buƙatar kuma ci gaba da samun darasinmu na After Effects, Premiere Pro da kuma sauran softwares, za su iya ziyartar mu akan tashar mu ta Algaita Media TV. Za mu saka link ɗin. Amma idan kana buƙatar wannan darasi, kana shiga kai comment a ƙarƙashin wani bidiyo da ya shafi darasin ko kuma da kowane bidiyo na wannan channel. Sannan kuma kai joining a cikin membership ɗinmu. Da ka biya wannan kuɗin registration, insha Allahu za ka riƙa ganin tutorial ɗinka akai-akai. Mun gode da kallon wannan tutorial, wanda kuma idan muka saka maka tutorial ɗinka a membership, kai kaɗai da ka biya, kai ne za ka iya ci gaba da kallon mu.